Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga wato jamhuriyar Nijar, ƙasar da muke kawo muku duk wani wato rahotanni kama daga yadda ake gudanar da al'amuran mulki da kuma siyasa da kuma kasuwanci a jamhuriyar Nijar. Idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa jamhuriyar Nijar ta sake buɗewa baƙin haure kafar tafiya Turai. Sannan kuma a hannu guda kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar ta lafta wa masu sana'ar kifi a Diffa haraji. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jamhuriyar Nijar ta sake buɗewa baƙin haure kafar tafiya Turai. Nijar ta sake baiwa 'yanci rani da ke kan hanyar zuwa Turai damar bi ta cikin ƙasar, bayan da jagororin sojin da suka ƙwaci ragamar mulki na ƙasar suka yi fatali da dokar da ta haramta bi ta cikin ƙasar domin balaguro zuwa wato yankunan Turai. Baƙin hauren na bi ta cikin Nijar ne a matsayin babbar ƙofa da ke ba su damar shiga Turai, duk kuwa da irin haɗarin da ke tattare da tafiyar da suke kwararawa a cikin wato hamada. 'Yanci ranin dai wato na tafiyar tasu ce a cikin motoci ta ɗaukar kaya, inda suke ƙunshe da fuskokinsu da rawuna, ɗauke da guzurin wato tabar sigari da ruwa da kuma nau'ukan kayayyakin abinci, ba tare da la'akari da tsawon tafiyar da kuma matsalolin da ke tare da yin wato hakan ba. Ita dai wannan doka da take hana wato baƙin haure ratsawa a cikin ƙasar. Wato an kafa dokan nan dai tun a shekarar 2015 bayan da aka ƙulla wata yarjejeniya tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma ƙungiyar tarayyar Turai a game da yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala da ke jefa rayukan dubban matasa a cikin wato haɗari. Nijar ta yi wannan shiri ne da zummar ba da hankali ga tattalin arzikinta a wannan yankin da ke fama da masu safarar makamai da kuma miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma a wani rahoto na daban kuma, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta lafta wa masu sana'ar kifi a Diffa haraji. Shugabannin sojin wato jamhuriyar Nijar sun sanya sabbin haraji ga masu sana'ar kifi a yankin Diffa, abin da ya shafi masu kamun kifi da masu sayar da shi da kuma masu safararsa zuwa ƙasashen Turai. Duka dai saboda inganta wato tattalin arziki da kuma kuɗin shiga na jamhuriyar Nijar, inda manoma da dama na wannan kifin suka fito suka bayyana wato ra'ayoyinsu, wasu suka yi maraba da wannan sabuwar doka da kuma yadda harajin zai gudana, wasu kuma suka nemi gwamnati da ta sassauta da wato ta rage musu ɗan abin da za su biya na haraji. Har ila yau kuma wasu daga cikin masu sana'ar kifin sun nuna cewa an matsar da wato sana'ar tasu ne mataki zuwa gaba, inda sana'ar za ta samu wato tagomashi da kuma hankalin ɗaukar duniya a fannoni daban-daban. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙon alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.